بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 28 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 3 a Gregorian kalanda 2022. Muka taru a wannan rana mai albarka, daren Laraba, ranar Talata, domin gabatar da wata gagarumar lacca wanda ainihin wato ƙungiyar VOI suka ainihin wato shirya, wato Voice of Islam Organization, wanda wannan lacca takenta shine siyasa da shugabanci a mahangar addini da zamani, ina mafita. Kalmomi ne wawwararru, dunkulallu, amma suna buƙatar farfashewa da warwarewa da kuma watsakewa. A cikin wannan lacca za mu ji mecece siyasa. A cikin wannan lacca za mu ji menene shugabanci. A cikin wannan lacca za mu ji menene addini ya ce dangane da waɗannan abubuwan guda biyu. Sannan a cikin wannan lacca za mu ji menene wato harkokin ilimi na zamani ya faɗa dangane da irin waɗannan matsaloli. Bil haƙiƙa wasu za su yi ta mamaki su ce, to yau kuma Malam Albani me ya haɗo shi da maganar siyasa da shugabanci? Yau kuma Dr. Babayo Sule me ya haɗo shi da wannan magana? Wasu za su yi ta mamaki, wasu za su ce, to in an zo ma me za a faɗa? To shi addinin Musulunci, mu dai musulmai ne, ai kowa ya dahi musulmi ne ko? To babu abin da addini bai yi bayani kuma ya faɗi yadda za a yi da shi ba. Duk wani abu da ka gani a duniyan nan, to Musulunci yana da ta cewa a kansa. Balma ita kanta siyasar ko kalmar siyasa ɗin an tsago ta ne daga cikin addinin Musulunci. Hadisin Bukhari, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Banu Isra'ila annabawansu su suka kasance suna musu siyasa. Wato annabawa 'yan siyasa ne, amma siyasa ta addini. Kamar yadda al'imamu Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya masa rahama, ya rubuta littafi mai suna As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahir Ra'i war Ra'iyya. Siyasar shari'a, siyasar jagorancin jama'a bisa tsari na addini, bisa kula da haƙoƙinsu da duk abin da ya kamata a yi musu, cikin yadda ake saita shi shugaba da kuma yadda ake saita wanda ake shugabanta, kowa ya yi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mishi. In ka je ka ɗauki wannan littafi, ya kai kusan girman Riyadu Salihina, tun daga farkonsa har ƙarshensa ana magana ne akan ya ake jagorantar mutane kuma a samu tsira a nan duniya da kuma lahira. Ashe kenan idan haka ne, malamai da yawa suna da rubuce-rubuce akan al'amura na addini waɗanda suke nuna yadda ya kamata a jagoranci mutane. To sai muka ga ba alheri ba ne, kuma ba daidai ba ne, kuma ba ci gaba ba ne mu ci gaba da zama muna barin junanmu a cikin duhu da kuma al'ummarmu. Yana da kyau mu dinga Samun lokuta muna gabatar da programs irin wannan na wayar da kan al'umma da kuma karantar da su akan abubuwan da dama akwai su a cikin addini, amma an ɗan yi baya-baya da al'amarinsu ne. To bisa wannan tsari sai muka ga ya kamata mu yi wa wannan lacca adalci kuma mu bata haƙƙinta yadda ya kamata. Da haka sai muka gayyato political scientist. An gane maganar da kyau ko? Wato Dr. Babayo Sule, political scientist ne, babban malami ne a tsangayar ilimi ta harkar siyasa a ainihin wato Federal University Kashere. Kuma dai na tabbata Dr. Babayo Sule ba ɓoyayyen kowa ba ne a jihar Gombe. Kai ba ma a jihar Gombe ba, a Najeriya. Kai ba a Najeriya ba, a duk duniya wallahi Dr. Babayo Sule ba ɓoyayye ba ne. So wannan dalilin ya sa muka ce ya zo shi, za mu ba shi awa 1.5 dindi, zai gurza mana harkar siyasa da shugabanci insha Allahu ta'ala. Yauwa, insha Allahu. Sannan ni kuma in ɗan yi tsokaci ko da na minti 15 ko minti 20, sannan mu amsa wasu 'yan tambayoyi ko da ƙwaya uku, sannan sai mai fa subhanaka Allahumma bihamdika insha Allahu ta'ala. Don haka za mu bar filin ba tare da ɓata lokaci ba ga shi Dr. Babayo Sule domin ya gabatar da wannan lacca. Abin da zai baka mamaki shine in kana sauran Dr. Babayo Sule za ka gane cewa yana da kyau mutanenmu su waye a duk abin da yake na rayuwa. Sau da yawa za ka ga idan yana kawo abubuwa sai ka ga yana comparing da abubuwan da suka shafi tarihi ma na musulunci, yana jawo ayoyin Allah a cikin Alƙur'ani, yana quoting hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da maganganun manya-manyan malamai na duniya, yana comparing waɗannan abubuwa, abin sai ya burge ka. Idan kuma ya rikice yana turanci, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah, in ya rikice ya fara turancewa, to sai ka rasa ina zaka sa kanka. To saboda haka muka ga ya kamata mu yi wa daktar adalci, tunda mun ce siyasa da jagoranci ko da shugabanci, to mu bashi filin ya ainihin wato yi sukuwa yadda ya kamata, sannan daga baya sai mu ɗan rufa da wasu maganganu na wasu malamai. Da fatan Allah ya datar da dokta cikin faɗin abin da yake daidai, ya kuma sa albarka a cikin wannan lacca. Kafin ya je zuwa ga abin da muna tare da manya-manyan baƙi, amma sai na karɓi abin magana a gaba zan gabatar da su, kafin nan waɗanda suke kan hanya su ma sun iso insha Allahu ta'ala. Da fatan Allah ya datar da mu. Dokta, bismillah. Na'am. Masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهله وصحبه ومن تبعه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To da farko, wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Voice of Islamic Organization, zan ce Allah Ubangiji ya saka muku da alheri da wannan zurfin tunani da kuka yi. Shi kuma malam, a babu abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara nisan kwana masu tsawo da kuma albarka saboda irin gwagwarmaya da kuma hidima da ake yi wa addini. Allah Ubangiji ya sa mu a ƙarƙashin sawunsu mu ma mu rinƙa samun lada. To, in an ce a yi maganan siyasa da kuma shugabanci, kuma aka ce har da mahanga na addini, to da idan malam na kusa bai kamata in ce wani abu ba, sai in ga kaman karambani ne. To amma tun da an riga an ce in yi, dole in bi umarni in yi ɗin bayan da zan yi. Da farko dai abin da nake so in fara jan hankalinmu a kai shine da yawa ba su fahimci cewa ita kanta siyasa da kuma shugabanci ta addinin musulunci ba ne. Akwai wanda suke ganin siyasa da demokaradiyya kamar wani abu ne na bature ko na zamani. To amma a zahiri idan aka tsaya aka zurfafa bincike, muna gani kamar arowa suka yi daga wurinmu, da suka tayi sai suka canja masa fiska, sai ya zamanto ana ganin kamar su ne masu yi, alhalin ko mu ne masu shi. Akwai kuma hujjoji da dalilai da yawa wanda duk da yake lokaci ba zai ba mu dama ba, amma dai insha Allah za a yi iya ƙoƙarin da za a yi a gabatar da su. Da farko, kamar yadda malam ya faɗa a shimfiɗa, ita kanta siyasa kalma ce ta Larabci wanda an samo ta kuma Tana da bambanci. Siyasar addinin Musulunci yana da bambanci da siyasar zamani, saboda alal misali, shi siyasan addinin Musulunci bai raba ba tsakanin rayuwanka kacokam tun daga farko, tun ran da aka haifi mutum da kuma al'umma gaba ɗaya har ƙarshe. Shi kuma siyasa na zamani ya raba, ya mai da shugabanci daban, addini kuma ya private life. To shi siyasa kalma ce wacce yake nuna ɗungurungun abin da ya shafi shari'a da kuma hanya na jagorantar al'umma a bisa ga mahanga ta Alƙur'ani mai girma da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanan manya-manyan jigajigan malamai na addinin Musulunci. Saboda haka shi yasa sau da yawa kuke jin su malam suke bayani a nan mimbari, suna nuna wa mutane cewa fa siyasa fa wajibi ne akan mu, saboda mu ba mu da iyaka, babu wani layi da ya raba siyasa da addininka. Sannan shugabanci, sai an samu kyakkyawan shugabanci sannan siyasa yake ɗorewa, sannan sai an samu kyakkyawan siyasa ake samun kyakkyawan shugabanci. Dalili a bisa wannan shine, a addini na Musulunci, ko kuma in ce tsari na siyasa da shugabanci a Musulunce, abinda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma shine duka wani shugaba tun daga kan Annabi Adamu har ranar alkiyama, in dai zai bi umarni na Ubangiji, to shi kalifan Ubangiji ne a doron ƙasa. Kuma duk wani abu da zai yi, zai yi ne a bisa tsari na addinin Musulunci. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yafsudu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Malamai da yawa ga suna a zaune a gefe na suka ce Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Annabi Adam a matsayin kalifansa, kuma shugabanci da ya yi shugabanci ne bisa tsari na Ubangiji. Duk da yake lokacin ba Alkur'ani, Allah subhanahu wata'ala shi ya bar wa kansa sanin wane irin manhaja ko kuma tsari Annabi Adamu ya jagoranta, amma dai mun san cewa duka abu ɗaya ne. Abun kuma shine a bisa tauhidi da kuma tsari na biyayya wa Ubangiji da tsari na biyayya wa sunnan shi da kuma kafa adalci a doron ƙasa. Wannan shine addinin Musulunci, kuma shine siyasan shi, kuma shine shugabancinsa. To saboda haka tun daga kan Annabi Adamu an ba mu labari a Alƙur'ani annabawa daban-daban daban-daban wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko wa al'ummomi daban-daban, dukkansu sun zo ne da abu ɗaya, kalmar tauhidi. Kamar yadda Annabi Isa yake cewa ma qultu lahum illa ma amartani. Duk kuma abin da aka umurci annabawan da su kenan, babu wani abu daban, shine tauhidi, kaɗaita Allah Ubangiji, yi masa biyayya, bauta masa, da shimfiɗa adalci a doron ƙasa, da jagorantar mutane bisa ga abin da yake almuhimmi kuma mafi muhimmanci. To a bisa ga wannan a shine muke ganin cewa shugabanci, idan muka dawo daga kan Annabi Adamu zuwa kan annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wasu bayanai na siyasa da za a maka na zamani, tun daga kan ita kanta demokaradiyyar, tun daga abin da ake cewa state, wato ƙasa, mu a fahimtar mu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine fara kafa state lokacin da babu state, the Islamic State in Madina. Kowa ya san lokacin da aka yi hijira aka je aka kafa state. Kuma mun ga cewa lokacin da ƙasashen Turai da sauran ƙasashen duniya suka kafa state, sun yi amfani da irin wannan tsari da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya suka kafa nasu state. Kuma ya jagoranci mutane kai hatta kai matakin da saboda tsabar iya siyasa na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shugabanci, akwai wani babban kafiri, ba Yahude ne, Michael H. Hart, ya ce zai jera list ɗin sunayen mutum guda 100 a duniya wanda suka fi kowanne muhimmanci. Ya ce 100, the ranking of most influential men in history. Da ya tashi, tun daga gabatarwarsa tukunna sai da ya kawo shimfiɗa, saboda ya san cewa 'yan uwansa Yahudawa za su dira kansa da raddi. Ya ce ni fa hanyoyi da na bi na tantance na yi wannan zaɓe ba komi ba ne, kawai na duba wasu abubuwa ne. Na farko, ya ce ya duba waye ne wanda ya iya gabatar da rayuwa a duniya, ya haɗa rayuwar addini Da rayuwar duniya cikin nasara har ya koma ga Ubangijinsa, kuma duka biyu suka yiwu. Ya ce wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne ya yi wannan abu. Ya yi siyasan, ya yi shugabancin, ya yi addinin, kuma ya yi rayuwar duniyan kuma cikin nasara. Saboda haka ya ce shi ya sa ya zo na ɗaya. Har ma daga ciki ina ji akwai wanda ya zo a na 14 ko Sayidina Umar, yake cewa kun ga dai wannan ba musulmi ba ne, ba Yahude ne, amma kawai shi dai ya ce ya dubi mutanen da suka kafa tarihi a duniya. Don har ma wasu suna yi wa kamar misali addinin Kiristanci gatse cewa me yasa Jesus ya zo a na biyar ko na shida, bai zo a na biyu ko na uku ba? Shi kuma akwai hujjoji da ya bayar da yawa, don ya kawo Budda ma a na biyu, yake cewa ai ko Budda ma yana gani ya yi abubuwa a nashi fahimtar fake yadda tunani. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da siyasa da shugabanci na addini shimfiɗe da adalci, wanda har sai da aka kai matakin yanda adalci ya wanzu a doron ƙasa, ya nuna mutane irin shugabanci da shi kansa Alkur'ani ya nuna mana cewa fa baka da wani wanda za ka yi koyi da shi illa shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha kathira. In dai shugabanci kake so, model na shugabanci, ka ajiye duk wani motivational writers, su waye ya ce waye waye, a seven rules of leadership, eight effective way of leadership, waye of waye waye waye, ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karanta tarihinsa, ka karanta shi, ka samu shugabanci, ka kuma ga shugabanci na gari ingantacce. Domin a zamaninsa ne aka samu yanayi na rayuwa wanda idan ana maganan misali, mu da mu ɗauki ƙasarmu ta Najeriya, in ana maganan ƙasa ce wacce alal misali akwai addinai daban-daban, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, lokacin da aka rubuta constitution ɗin Madina na farko, wato dokoki, akwai waɗanda ba musulmai ba, akwai Nasara, akwai Yahudu, akwai kuma burbuɗin kafurai, sannan akwai munafukai. Amma haka ya rayu da su cikin nasara, ba musgunawa, ba kuntatawa, har kyawawan halinsa suka sa wasu daga ciki wanda Allah ya ba su rabo, irin su Abdullahi bin Salam, daga cikin manya-manyan malamai ma na Yahudawa, suka zo suka rungumi addinin Musulunci. To saboda haka babu wani wanda ya wuce wannan. Shi ya sa ma a Ibn Taymiyya a cikin littafinsa, kamar yadda malam ya faɗa a Siyasatu Shar'iyya fi Islahi Ra'i war Ra'iyya, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da kalifofin nan guda huɗu na farko, ya ce sun kafa mulki da siyasa da shugabanci wanda ba a sake yin irinsa ba a duniya, amma ba a sani ba ko a gaba za a sake, saboda tsabar adalci da kuma yadda aka shugabanci mutane, aka yi jagoranci irin wanda mutane suka gamsu da shi. To a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar nuna soyayya da ƙauna da shugabanci, ya zamanto ya iya haɗa kan abokanan gaba sun zama masoya, ya zamanto ya iya haɗa kan Ansar da Muhajirun sun zama ɗaya. Misali, bari mu ga wani irin siyasa da ya buga musu. Lokacin da aka je wani yaƙi, na manta wanne ne, da aka samu ganima, da ya raba ya ba muhajirai da yawa, sai mutanen Ansar wasu daga ciki suka yi ƙorafi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, yanzu ku ashe bai fi muku ba a ce a tattara dukiyar duka muhajirai su tafi da shi, ni kuma ku tafi da ni, wanne ya fi muku? To ka duba ka ga irin yanayin siyasa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a wannan lokaci. Sannan ko lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, wanda da yawa an san cewa sahabbai da yawa abun bai musu daɗi ba, suna ganin kamar cewa ya za a yi, musamman Sayyidina Umar, ya za a yi mu muna kan gaskiya, su suna kan bata, to mu yaƙe su mana kawai. Ya ce a'a, ba su su rubuta duk abin da suka yi niyyar rubutawa. Suka rubuta, kuma ta zo ta juya a kansu, kuma aka zo aka yi nasara. Daga baya aka zo aka fahimci me ake nufi. To bayan, ba za mu tsawaita ba, bayan hijira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuwa ga mahaliccinsa, shi addinin Musulunci, ko kuma in ce siyasa da shugabanci na addinin Musulunci, ya ɗauki salo salo salo, kashi kashi. Misali na farko, An yadda cewa addinin Musulunci ana iya samun mulki ko shugabanci ta hanyoyi guda biyar. Na farko akwai wanda ake cewa divine. Shi wannan ba a tambayansa, ba a musanta shi, ba a gardama, kawai sami'ina wa ɗana. Shi ne annabawa wanda Allah Subhanahu wa ta'ala aiko. Duk wani annabi ya samu shugabancinsa ne da siyasan shi kai tsaye daga wurin mahalicci. Saboda haka shi wannan na farko ba musu ba gardama. Na biyu shine wanda aka yi abin da ake cewa kusan appointment na Sayidina Abubakar. Saboda haka ya halatta addinin Musulunci. Ashe kun ganzu appointment da shugabanninmu suke yi, an naɗa minista, an naɗa ambassador, an naɗa director, kafin ma a zo a halicci Najeriya a fara yin wannan appointment ɗin, ashe an yi appointment aka yi na Sayidina Abubakar, kuma abin da ake cewa unanimous appointment. Wato kamar yanzu mu da muke tare a nan wurin, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, a ƙoƙarin waye zai yi jagoranci ko waye zai zama khalifa, kawai Sayidina Umar da ya zo sai ya ce to shi ya yi appointed din Sayidina Abubakar inda an yadda. Nan take ko mutum ɗaya ba a samu wanda ya musa ba, aka amince. Ashe kun ga a tsari na siyasar addinin Musulunci ana samun shugabanci ta hanyar appointment. Na biyu, lokacin da Sayidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya zo barin duniya, sai yayi abin da ake cewa nomination. Shi kuma shine hanya na uku da ake samun siyasa da shugabanci a addinin Musulunci. Wato sai ya tara wasu daga cikin manya-manyan sahabbai ya yi shawara da su. Lokacin bayi da lafiya, hankali da ya karkata zuwa ga Sayidina Umar, sai ya sake tara su ya ce to ina tunanin ko kuma ina ganin cewa kaman idan har ban tashi a wannan rashin lafiya nawa ba, ina ganin ni dai ina ba da shawarar cewa Sayidina Umar ya zama khalifa bayana. Nan ma aka yadda aka amince, babu gardama. Hanya na huɗu, to a nan democracy ta shigo. Kun ji tushen demokaradiyya. Saboda haka shi yasa akwai wani malami, Professor Yusuf Kardawi, dan Masar ne, yake cewa duk wanda ya ce demokaradiyya babu ita addinin Musulunci, ya ce to ba ƙaramin jahilin Musulunci ba ne. Shura, lokacin da Sayidina Umar ya zo zai bar duniya bayan an cake shi da wuka, sai ya kafa abin da ake cewa shura committee, ko kuma abin da yanzu a America ake cewa Electoral College. Ba kuna labarin zaɓen Amurka ba? Akwai Electoral College guda 528 ko wanda ko da mafi yawan al'umma sun zaɓe ka, inda wannan Electoral College in baka samu da yawa ba, to ka rasa kujerar shugabancin ƙasa. Da haka Donald Trump ya zama shugaban ƙasa, duk da yake Hillary Clinton ta ba shi ratan ƙuri'u kusan miliyan 3. Shine Electoral College. Malaman addinin Musulunci sun yi ittifaki cewa wannan shura council din shine Electoral College da irin Amurka suke amfani da shi. Da ya tashi ya ce to da Sayidina Usman da Sayidina Ali da Abdurrahman bin Auf da Dalhatu bin Ubaidullah da Zubairu bin Awwam da Sa'adu bin Abi Waqqas, ya ce guda shidan nan na naɗa ku shura kwamiti, bayan bana nan ku je ku zaɓi khalifa. Sai ya ce ɗansa Abdullahi bin Umara ya je ya zama kamar shi ne shaida ko kuma observer. Kusa lokacin za a yi zaɓe akwai wakilai, akwai kuma observer. Kun ga duk wannan abubuwa fa da aka kwaikwaya daga siyasar addinin Musulunci aka kwafo shi. A haka suka zo suka zaɓi Sayidina Usman, nan ma babu gardama, ta tabbata. To a nan wasu malaman har suna kafa hujja da cewa to ai ko Alkur'ani ma inda haka ai akwai suran demokradiyya ma, Suratu Shura, wallazina stajabu li rabbihim wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum. Ce to ai wannan har ma yabon su Allah yake waɗanda suke demokradiyya, abin da ake cewa da Turanci mutual consultation. Kama a Suratul Ali Imran, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah ila aya. Suka ce ai wa shawirhum fil amrin nan umurni ne ma Allah Subhanahu wataala yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya rinka yin demokradiyya, mutual consultation. Kuma yana yi, kai ba ma da sahabbansa ba, har da mata. Misali lokacin sulhul Hudaybiya, ai kun ga kusan da mace ma yayi shawara kuma ya ɗauki shawaranta, Ummu Salma. Tun da lokacin ya kamar sahabban da yawa Ransu bai ɗauki dai shawaran da ya ɗauka ba. Ta ba shi shawara, ta ce masa kawai ka je ka yi aski, ka soke wannan ɗinka dabban ka, kawai ka haura ƙumin ka kama hanyar Madina, ka ga abin da zai faru. Yana yi kawai sabbai, kun san dama su duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun ɗin nan akai suke. Saboda haka kawai su ma suka fara yi, suka bi shi. To saboda haka ya sha yin shawarwari da sahabbansa akan abubuwa da yawa. Misali kamar irin yaƙin Ahzab ne ina ko Kandak ne, ya yi shawara da su akan a fita ne ko kar a fita. Kuma ya samu strategies waɗanda suka san harkan yaƙi, suka ba shi shawarar cewa kar a fita, amma ga dabarun da za a yi. To saboda haka malamai da yawa na addinin Musulunci suke cewa ai a nan shawara ne ake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya rinka ma yin shura, ya rinka yin mutual consultation. Saboda haka idan a cikin Alkur'ani akwai sura ma guda, ni ce mata ma nake suratul democracy, tunda abin da aka fassara shuran kenan, abin da aka ce malamai consultation shine democracy. Ai demokradiyan ba wani abu ba ne. Insha Allah mun zo kan na zamani za mu yi bayani, ba komai ba ne, consultation ne. In yanzu nan duka aka ce za mu yanke shawara, ba zai yiwu ba. Wannan zai ce kaza, ai rinka kace na ce. Amma idan kuka ce to malam an zaɓe shi wakili ya yanke shawara a maimakon ku, shikenan democracy kenan. Kun ba shi dama ne a madadin ku, ba wai kun mai da shi sarki ba ne ya je ya ji daɗi, a'a, wakilin ku ne. To tun da haka ne, tun da akwai shi, sai dai abin da nake son mu fahimta a wannan gaban kafin mu ci gaba, wanda malamai da yawa sun yi bayani a kai, shine bambancin demokradiyya ko kuma democracy irin na addinin Musulunci da kuma demokradiyya na zamani. Shine an yadda cewa kowane irin tsarin mulki za ka yi, ba demokradiyya ba ko ta hauka ce, in dai kai musulmi ne, ba ka da wani substitute na amfani da shari'a. Shari'ar nan kuma ta ƙunshi amfani da Alkur'ani da hadisai da istima'i da kiyasi da duk wani abu dai na shari'a, hatta fatawoyi na zamani waɗanda ake samun su, ga sunan su fatawa muhimma, su fatawa lajina da sauransu, abubuwa ma wanda shekarun baya babu su a kiyasin malamai, yanzu akwai. So shugaba in dai zai yi demokaradiyan, dole ya amfani da wannan. To shine bambanci. Kamar irin demokaradiyya ta zamani, ita ta wayo ne, ta wayon ɗan adam ne. Ɗan adam ne yake zama ya rubuta dokoki wanda suke cike da kurakurai, sai ya zauna sai ya yi. Amma a demokaradiyya ta addinin mu babu laifi mutum ya tsaya takara a zaɓe shi, ya zo ya muku shari'an addinin Musulunci. Wannan ya halatta, malamai sun da yawa sun yarda da shi. Za mu ga hujjojinsu. To a bisa wannan, bayan tafiyar Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Ali ya gaje shi. Shi ma yayi na shi ma dai ba a samu jayayya sosai ba, saboda kamar yadda mai risala yake cewa wa tarkul menene amma shajara bainahum, abun da ya faru a tsakani wanda ba sai an shiga wannan ba, wanda shi ma ba wai saɓani ne akan kokuwan mulki ba, a'a, akan dai wasu abubuwa ne ko dalilai ko hujjoji. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan, yana daga cikin mu'ujizozinsa da ya ce alkilafatu ba'di salasina wa satakuna asaratu. Ya ce bayan shi shugabanci zai zamo shekara 30, a kilafanci, kalifanci, daga nan kuma zai koma mulki. Kuma haka aka yi. Malaman tarihi a bisa abun da ya inganta a tarihi suka ce tsakanin Sayidina Abubakar da Umar da Usman da Ali sun yi shekara 29 da wata 6. Alhassanu bin Ali bin Abi Talib ya zo yi wata 6. Kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mu'ujizozinsa ya ce wannan jikan nashi, jika mai albarka, zai zo wata rana ya sanadin sasanta tsakanin manya-manyan runduna ta addinin Musulunci guda biyu. Kuma ya zo shi ya yi sanadin sulhunta tsakani, shugabanci ya koma gun Mu'awiyatu bin Abi Sufyan. To daga nan kuma sai shugabanci ya koma mulki, wanda kaman abun da wannan ya faɗa, Almawardi yake cewa a nan an samu naƙasu da kuma koma baya wa siyasa da kuma shugabancin addinin Musulunci, saboda sarakunan da yawa, ba sai mun shiga tarihi ba, sun babbauɗe, ba kamar yadda kalifofi suka shimfiɗa adalci ba, duk da yake su ma a cikinsu an samu wanda suka shimfiɗa adalci. Misali a daular Umayyawa, wanda suka yi shekara 101 suna jagorantar duniyar Musulunci, an samu Umar bin Abdulaziz.
Wanda kowa ya san irin adalci wanda ya shimfiɗa a doron ƙasa, wanda har ta kai shine malamai suke gaya mana baya amfani da official vehicle. In yana amfani da fitila aka kawo masa personal wasiƙa ko zai karanta abunsa, idan ta kalifanci ne sai ya kashe ta, sai ya sa a kunna mishi na gida. Kamar irin yadda yanzu za ku ga motocin Ministry of kaza, Ministry of kaza ba sa zuwa suna aikin mutane ko? To sun yi shekara 101, amma duk da haka har a wannan lokacin malamai sun yarda cewa ana cikin abin da ake cewa golden age of Islam, saboda duk da yake sarauta ce, a nan akwai bayanin malamai da yawa. Misali, Almawardi a cikin Al'ahakamu Sultaniya, The Ordinance of Governance, yake cewa shin tun da yanzu siyasa da shugabanci ta bar kalifanci, yaya duniyar musulunci za ta yi? Yake cewa shin daga sarautar ma idan misali aka samu wanda zai kwaci, kamar ya auna ya hango wata ran za a iya juyin mulki ko demokradiyya da sauransu, ke cewa in aka samu wanda ya kwaci mulki da ƙarfi, ya za a yi? Sai ya ce to a nan ko da ƙarfi mutum ya kwaci mulki, in dai musulmi ne, kuma idan dai ba zai tura mutane zuwa ga saƙo ba, zai bar ku ku yi ibada, ya ce to yi masa biyayya ya fi rashin yi masa biyayya saboda gujewa fitina. Hujjan da ya bayar kenan. Kuma ba shi kaɗai ba ne, ko Ibn Taymiyya a cikin A Siyasatu Shar'iyya ya faɗi haka, ko da yake shi ya ce ya halatta za a iya yin shugabanni da yawa yanzu a duniyar musulunci, ba wai khalifa ɗaya ba, saboda a lokacin da suka zo an riga an samu rarrabuwan masarautu ɗin. Amma duk da haka yake cewa duk inda aka samu shugaba wajibi ne a yi masa biyayya. To bayan daular Umayyawa an samu abin da ake cewa daular Abbasid, su ma dai kamar sarautar ne, wanda su da yake sun fito daga tsatson jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma yawancin ka duba sunayen suna ikirarin kamar su wasu mahadi ne suka zo su kawo ceto, almuntasir billah, almutawakkilu billah, alwa ma'amun da sauransu dai ga sunan kala kala. Su kuma sun jagoranci duniyar musulunci har wajen shekara ɗaya aƙalla 500 da kusan 40, abinda masana tarihi suka ce. Kafin daga baya lokacin da sarautar ta yi sarautar, sai duniyar musulunci ta yi rauni. Da farko aka samu waɗanda ake cewa Tatars, wanda dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk a cikin mu'ujizozinsa ne cewa za a samu waɗannan waɗanda za su zo su yaƙi addinin musulunci ko musulmai, kuma za su zub da jini sosai da sauransu. Su ne ake cewa Mongols. Suna da ƙasa yau nasu na kansu, ana ce mata Mongolia, tana makwabtaka da China, tana nan nahiyar Asia. Sun yaƙi musulmai sosai domin sun ƙwace Bagadad, suka yi kisa, suka zub da jini sosai, har ta kai matakin da ana ganin jini yana kwarara a lambatu, jinin musulmai. Sun kuma yaƙi duniyar musulunci sosai. A wannan lokaci kuma an samu rarrabuwa. Misali, idan ka ji abin da ya shafi daular Usmaniya, kafin ta kafu a rabe take gida biyu, akwai Seljuks, akwai kuma Ayyubid. Shi Salahuddin Al-Ayyubi shi ne ya yaƙi waɗannan Crusaders, 'yan wanda Kiristoci, su kuma wanda suka taho daga Turai suka yi jihadi, domin a wannan lokacin duniyar musulunci ta yi rauni, sai ta nan Mongols na yaƙan musulunci, ta nan ɓangaren kuma su wannan 'yan jihadin daga Turai suna yaƙan musulunci. Sun kifuwa mutane, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yushiku an tatada alaikumul umamu kama tada alqasatu alal akli, har ƙarshen hadisi yake nuna cewa akwai wata rana da al'umma za su taru su yi rubdugu a kanmu, yadda ka san a ajiye mana kwanon abinci da an akwashi a ce muna ƙwarya, kuma kowa yana jin yunwa. To a wannan lokaci abin da ya faru kenan. To rashin haɗin kai tsakanin Ayyubid da Seljuks, a ɓangaren Indiya ga Mughals, a ɓangaren Fashiya ko kuma Iran da Iraki ga Safavid, duniyar musuluncin ta karkasu kashi-kashi. To wannan ne yasa shi Ibn Taymiyya rahimahullahu yake cewa za a iya yin shugabanni daban-daban, ba dole sai an haɗu a guda ɗaya ba irin wannan lokaci, amma dai biyayya wajibi ne. Kamar yadda shi ma ɗalibinsa Ibn Qayyim Aljauzi yana da irin wannan ra'ayi a littafinsa A Turuqul Hukumiyya fi Siyasatu Shar'iyya, yake cewa lallai wajibi ne biyayya wa shugabanni in dai ba za su kai mutane ga hallaka ba. Sannan yake nuna cewa a littafin shi Turuqul Hukumiyya din fi Siyasatu Shar'iyya cewa duk wani abu da ya shafi siyasa da shugabancin addini, Ana gudanar da shi ne a bisa mahanga na littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran dai nau'o'i na shari'a, ba mafita daga wannan. To a wannan lokaci daga baya dai aka zo aka kafa daular Usmaniya, wanda ita ce daular musulunci da tafi kowane daula jimawa a tarihin duniya. Don kwata-kwata bata jima da rushewa ba, wataƙila ma a nan ba za a rasa wanda an haife shi ba lokacin da ta rushe. Wato 1925 akwai wani shugabansu Mustafa Kamal Atatürk. Turawa suka rarrashe shi lokacin da suka rarrashe shi suka sa ya rusa daular, ya ce to shi ya ayyana ƙasar Turkiyya a matsayin ƙasa. To kaga daga nan tana zaman headquarter kalifanci na duniyar musulunci, kuma ta ce ita ta ware kanta ta zama ƙasa. Kaga sauran ma duk kowa sai fara kama gabansa. Wanda wannan kuma a lokacin ma dama turawan satan arzikin al'umma sun riga sun mamaye duniyar musulunci, wannan ya ba su dama suka ƙara mamaye sauran ma. To wannan shi yake nuna mana cewa siyasar addinin musulunci ta yi fama, ta faɗi ta tashi, amma dai kamar yadda muka faɗa babu abun da ya canja ta, mu ɗin ne muka canja. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba abun da ya canja ta. Ma faradna fil kitabi min shay'in, ko ba wanda abun da zai faru nan gaba ma da bai faru ba yana cikin Alqur'ani. Har gobe siyasar addinin musulunci ita ce alkitabu wa sunna, a shari'a. Kuma har gobe shugabanci, shi yasa kuke ji kullum malamanmu nan, ba wai irinmu radicals wanda muka karanta political science, ba wai a son ranmu ne ake ce mana ku yi biyayya wa shugabanni, addini muke wa biyayya da malamai. Saboda duk abun da za a yi daga an ce maka aya ya sa maka birki shikenan, baka da hujja, daga malamai sun gaya maka shikenan. Shi yasa kullum masu saurare za su ji mukan ce maganan su zanga-zanga, su tada hankali, su fitina, su waye ba namu bane, saboda an riga an mana iyaka da shi. Kuma duk yanda abu ya maka daɗi, shi yasa aka ce shari'a saɓanin hankali. Duk yanda ya maka daɗi, idan har shari'a bata amince da shi ba to bayi da daɗi, dole ka haƙura. To wannan ɓangaren siyasa kenan. Shugabanci a addinin musulunci, shugabanci jagorancin al'umma ne, bautawa al'umma ne. Tun daga kan Annabi Adamu, in kuka duba tarihin annabawa, ku duba irin gwagwarmaya da suka sha, babu wani annabi da ya ji daɗi a duniya. Ko Annabi Suleiman wanda aka bashi sarauta da dukiya, ba wai mulki na jin daɗi yayi ba, mulki ne na addini. Kullum tunaninsa shine kawai ta ina zai ji wani gari ko wani state inda ba sa addini, ta ina alhuda-huda zai zo ya kawo gulma cewa ga can wani gari nan ba sa addini, saboda ya tashi ya tattara ya je ya musu da'awa ya dawo. To mai mulki kullum yana cikin da'awa da tafiye-tafiye, ina ya ji daɗi? Duk da aljanun da suke ɗauka su tafi da shi, ai bai zauna a fada ya ji daɗi ba. To saboda haka shi shugabanci addinin musulunci bauta al'umma ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace sayyidul qaumi khadimuhum. Duk wani shugaban mutane shine mai musu hidima. In dai kai shugaba ne, to ba al'umma ce za ta maka hidima ba, kai ne za ka yi wa al'umma hidima. Kuma duk malamai sun yi ittifaki cewa ba komai bane shugabancin nan ba illa kafa adalci a doron ƙasa da kuma amfani da ilimi wajen zartar da abin da ya kamata da kuma tabbatar da cewa an tsare wa mutane imaninsu da kuma addininsu. Shine shugabanci. Wannan duka tun daga Albagadadi, Almawardi, Algazali, duk sun yi ittifaki akan wannan, cewa kusan suna da ra'ayi iri ɗaya. Kai har malaman zamani irin su Abul Ala Al-Maududi, hatta 'yan Ikwan su Sayyid Qutb, Hassan Albanna, su Jamaluddin Al-Afghani, Muhammad Abdu, da malaman zamani 'yan 1970s 80s, duk sun yi ittifaki cewa shugabanci na addinin musulunci bautawa al'umma ne da kuma biya wa al'umma bukata, ba jin daɗi ba ne. Idan muka duba tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan iya shekarun da ya koma ga ubangijinsa, babu wani lokaci da ya zauna cikin jin daɗi. Shi ne yake kwana cikin yunwa, wani lokaci sai a yi kwana 3 ba a ɗora abinci ba, ba a ɗora tukunya a gidansa. Shi ne yake fama cikin wahalhalu kala-kala. Idan muka waiwaya muka ga irin abin da Sayyidina Umar ya yi, duk da yake Kamar za mu ce in muna faɗan wannan yanzu mafarki muke yi, ba ma fatan irin wannan, saboda ba mu yi tsammani yanzu ba a da yanke tsammani, amma dai muna addu'a ko Allah Ubangiji zai ji kanmu wata rana mu samu irin wannan. Amma mutumin da za a ce kamar yanzu ka ɗauka gwamnan garinku ne ko ciyaman, duk sai kun kwanta kun yi bacci, sai ya fito ya fara zagawa ya ji wani gida ne ba a ci abinci ba. To babban matsalan ma shine tukunna in ya fito ya fara zagayawa, barayi kawai da zai ta karo da su layi layi za su fita haura gidajen mutane. Su kaɗai in an bar shi da su ba za a kai ga maganan waye bai ci abincin ba ma tukunna. Amma haka yake fita saboda ƙarfin imani da adalci yake zagawa, har aka ba mu a kissan matan nan da ya je ya same ta ‘ya'yanta na kuka. Ya je shi bayan ya ɗauko garin, bayan ya ɗauko man gyaɗan, ya zo ya sa aka hura wutan, sai da aka tuka aka ba su suka ci suka yi bacci sannan ya kwanta. To ai kaga idan ku haka ne, idan ka kiyasta irin yanda a state ɗinmu na yanzu abin da ake cewa modern state, mutanen da suke kwana da yunwa, to dole ka yadda cewa aljanna ma hawa hawa ce, domin wancan irin adalci da ya yi ka haɗa da irin adalcin shugabanni, to kai ka san cewa idan Sayyidina Umar yana aljanna mai hawa, idan shugaban yanzu yana aljanna mai hawa 10, to Sayyidina Umar yana aljanna ta hawa na triliyon. To saboda haka abinda ake buƙata a wajen shugabanni ko kuma shugabanci a dai mahanga na addinin Musulunci, akwai haƙuƙuka da ake da shi a kansu, akwai kuma haƙuƙuka da suke da shi a kan mutane. Amma dai almuhim shine kai karkaje da nisa, a dawo nan Najeriya, mu dawo kan daular Usmaniya, mu dawo kan Diya'ul Hukam. Me suka ce a ciki? Sheikh Usman bin Fodiyo yake cewa adalci shine shugabanci, ba kuma shi kadai ba ne, har waɗanda ba su ma san me addini, har Plato. Akwai malamin falsafa Plato, wajen shekara 4000 da wani abu yau da barinsa duniya, tun kan zuwa Annabi Isa ma, yake cewa su kun ga dai a can demokaradiyyar ta samu asali, can ne tushen demokaradiyyar. Amma shi da kansa yake cewa shi baya son demokaradiyyar, shi ya fi son filosofakin, ya fi son shugaba mai adalci. Aka tambaye shi me adalcin, suka yi ta bugawa, suka yi ta tattaunawa. In ka samu littafin Plato, The Republic, za ka ga sun shafe wajen shafi 100 ana bugawa akan me adalci. Daga ƙarshe ya ayyana cewa abin da ake nufi da adalci shine ka yi wa mutane abin da kake so su maka, sannan kar ka yi musu abin da baka so su maka. Shine kawai adalci shi a fahimtansa. Duk abin da kake so wani ya maka, ka masa. Abin da baka so wani ya maka, kar ka masa. Shikenan. In a matsayinka na shugaba kana so ka ci kaji da jus, to wanda kake jagoranta su ma su ci kaji da jus. In kana so ka sha AC, su ma su sha AC. In kana so ka hau katuwar mota ka ji daɗi, su ma su hau. Wannan shi ake cewa adalci a bisa mahanga ta Plato. Amma ko bai saba da mahanga ta addini ba. Kwarai kuwa bai saba da mahanga ta addini, domin ko su malaman abun da suka yi na'am da shi kenan, sun yadda cewa lalle wannan irin shi ne adalci da ake magana a bisa mahanga ko na addini. Saboda haka shugabanci a addinin Musulunci abin da ya shafi tattara al'umma ne zuwa ga maslahanta. Kuma kamar yadda malamai suka yi bayani, ko da babu shugabancin, ko da shugabancin ba ingantacce ba ne, gujewa fitina da tashin hankali yasa ake cewa a yi mata biyayya ko ba komai. Wato akwai hikima da yawa na malamai wanda watakila jahili ba zai fahimta ba. Wani zai ga idan shugaba azzalumi ne, don me za ka yi masa biyayya? To watakila kana masa biyayya, sai Allah ya amfani da hannunsa ya ɗauko wani adali ya rene shi, sai ya gaje shi kuma ya zo ya adalci. In ma bai yi ba, watakila sai a samu wani dama ko wani sanadi wanda za a zo a samu adalin kuma ya zo shimfiɗa adalci. To wannan shine abin da ake cewa shugabanci a bisa tsari irin na addininmu. To saboda ni ba malamin addini ba ne, kuma ga malam yana kusa, ba zan tsawaita a nan ba. Ina ga gara mu duba ɓangaren da nake ganin na fi ƙwarewa, tunda an ce siyasa a mahanga na addini da kuma na zamani.
To, a mahanga na zamani, idan an ce siyasa, su abin da suka ɗauke ta shine kokuwa. Abinda suka faɗa fa kenan da kansu fa. Wannan malamai da yawa wanda suka ba da definition na siyasa a duniya, wanda kuma ittifaƙan an yadda da su, irin su David Easton, Harold Lasswell, Arthur Bentley, Karl Marx, waye Carl von Clausewitz, waye da wa, sai mu jero su, ba su da iyaka. Duk abin da suka yadda da shi shine siyasa. Kai, wani kan ma cewa yayi wai is a war without bloodshed, wai yaƙi ne kawai amma ba tare da zub da jini ba, amma siyasa yaƙi ce kawai. Karl Marx kuma ya ce wai is a competition and struggle over resources between classes. Ce kawai a cikin al'umma ne kawai ake kokuwan yadda za a yi a matsa kusa da dukiyan al'umma kawai, tsakanin wanda suke da ƙarfi da wanda ba su da ƙarfi. Kawai siyasa. Dukkansu in kuma akwai wani malami na Turai da ya yi bayani ya ce siyasa ita ce shugabanci domin yi wa mutane adalci, to in akwai wanda ya san definition ɗin da Allah ya taimaka ya bamu. Ban sani, ni dai kan ban sani ba. Tun da shi ma David Easton abin da ya ce is an authoritative allocation of value. Ya ce yanda ake rarraba dukiyar al'umma ne kawai, ta inda yanda ake juya ta a sarrafa ta. Harold Lasswell ya ce who get what, when and how. Waye zai samu kaza, waye ba zai samu ba, kuma yaushe za a samu, kuma ta yaya za a samu, ta kwangila ne ko ta ina ko ta yaya. Ya ce shi ne siyasa. Kun ji su siyasa kenan a wurinsu. Shugabanci kuma shine mutane su shugabanci kansu, su shine shugabancinsu. Amma su ɗin ma in za mu musu adalci, canjawa suka yi, domin su ma sun yi daula ta addini ta Kiristanci, sun yi abin da ake ce daular Rumawa. Wannan kuma ya samo asali tun, in ji masana tarihi, tun lokacin da wani sarki da ake ce masa Constantine ko kuma Constantine da Larabci, a daular Constantiniya yawa ya ga cewa yana fuskantar ƙalubale daga masu kokuwan neman mulkinsa, sai ya ga cewa wani dabara zai yi ya samu ya ɗore a kan mulkinsa. Sai hikima ta faɗo masa, sai ya gayyaci malaman Kiristoci, sai ya ce to daga yanzu daular Kustantaniyan nan ta zama daular Kiristanci. Akwai wani gari da ake cewa Nikeya, wanda har a wurin ma a masana suke cewa kusan a nan ne inda aka samu, ko kusan a ce a nan ne dai aka jirkita tarihi, domin a nan ne yake cewa to shi ya zama sarki, amma sai ya musu dabara, sai ya ce to yanzu duk Bible ɗin da ake da shi kala-kala a je a kawo daban-daban, a zo a tattara a haɗa. Akwai wai canon, akwai apocrypha. In an ce canon, su ne littattafan da aka yadda da su, irin su John, irin su waye. In an ce apocrypha, su ne wanda aka wawwatsar, daga ciki har da irin su Gospel of Barnabas wanda suka yi magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki sai suka zaƙule, sai suka ɗauko addinin pagan, sai suka saka a ciki, sai suka haɗa, shikenan sai suka kafa daula. To tun daga nan sai Turai ta zama a ƙarƙashin daular Kiristanci, daular Rumawa ko Byzantine ko Kustantaniya, duk yadda ka ɗauka. Sun yi shekara da shekaru, su ba suna da malamansu da suka yi bayanin addini, kamar misali St. Augustine, The City of God, wanda ya bayanin biranen Ubangiji, ya ya kamata a gabatar da harkan shugabanci da harkan tsari a bisa mahanga na addinin Kiristanci. Sun jima a kai a wannan lokacin, in ji malamai masana tarihi, a yayin da aka samu manya-manyan malamai wanda sun yi nisa a harkar kimiyya da fasaha a duniyar Musulunci, su Alkawarizmi, su waye-waye da sauransu. Su a lokacin a Turai idan ka zo ka ce science, idan ka zo ka ce science, ga 'yan science ne a gefe da ga su Dr. Garkuwa nan ana, ga ko malamin tarihi na hango shi a can, Dr. Misbahu Sa'idu, watakila zai mana ƙarin bayani ko haka ne. Idan ka ce science lokacin a Turai, ƙona ka suke yi, su watsa maka fetur, su cinna maka ashana, wai kayi wai heretics, kayi abin da ake cewa heresy, kamar kayi ridda kenan, ko kuma kayi me ake ce masa ne ga wanda ya nemi ya ci mutuncin addini ko wani abu haka. To haka suke ɗaukansa. Lokacin da suke cikin wannan duhun, an yi nisa a binciken kimiyya a addinin Musulunci, har an samu malamai irin su Ibn Sina wanda har tiyata sun yi wa mutane.
Kuma an yi nasara. To, da lokacin da tafiya ta yi tafiya, da suka shiga abin da ake cewa Age of Renaissance, aka samu wannan shekaru ɗin, suka fara fahimtar abun, sai suka ce a'a, to su fa yanzu sun lura siyasa da addini ba ɗaya bane, a raba. To kun ji tushen yadda aka yi siyasa da addini ya rabu a mahanga na zamani. Sai suka ce a raba. Shi addini is a private life, wannan rayuwanka ne tsakaninka da Ubangijinka can. Shi kuma siyasa wannan harka ne na shugabanci na mutane. Daga nan suka fara, daga nan ne ma sanadin yadda aka fara samun abin da ake cewa state a Turai. Wannan ana magana kamar around 15th century, wato kamar shekara 500 da kaɗan da suka wuce kenan. A lokacin aka fara samun addinai a Turai, a ƙasa-ƙasa, nan su ne Ingila, nan su ne Italy, nan Portugal, nan waya, kowanne da tsarinsu da kuma dokokinsu. To a lokacin ne kuke ji masana da yawa sai su ce mana ai su ma sun yi ta faɗi tashin demokaradiyya kafin mulkin ya zo ya ɗore. To amma da yake shi tsari wanda ba tsari ba ne na Allah ko na Ubangiji, sai ya zamanto cewa su ba su yadda da addinin ba. Abinda suka yadda da shi kawai shine a raba, a yanzu a yi doka. To shine garin tunane-tunanensu sai suka gano cewa to su ɗin ma a Turai ɗin kafin su kai ga demokaradiyyar sai da suka yi kama karya. Misali, lokacin su Makabeli a Florence ko kuma a Italy na yau kenan, wanda Makabeli idan shugaba ya cika kama karya ko zalunci sai a danganta shi da Makabeli. Saboda shi Makabeli ga dai littafin da ya rubuta, ɗan ƙanƙanin littafi, bai wuce feji 90 ba, ɗan ƙanƙani, za ka yi sa shi aljihun nan, amma ana ce mishi Satanic Verse wani lokaci, littafin shaiɗan. Tsabar irin maganganu da ya a ciki har yake nuna cewa shugaba kam ya kwaci mulki ko da bala'i ko kisa, kuma in kawo kan kujerar mulki ka ci gaba da ɗorewa ko da kisa, kuma ka ci gaba da yin mulkinka ko da kisa. Ya rinka dai kawo shawarwari da dabaru mugaye a ciki, wai saboda hujjojinsa shine ya rayu a lokacin da ba a samu ɗorewan zaman lafiya a Turai ba, wannan sarkin ya hau, wannan ya kashe, wannan ya hau, wannan ya wannan. Saboda haka ya ba da wannan shawara cewa to yanzu kawai a yi kama karya a yi shugabanci. To amma sai aka samu wasu malamai masu sassaucin ra'ayi suka fara zuwa suka fara bawa Turai shawaran cewa a yi demokaradiyya. To shi demokaradiyyar nan asalin tushensa ya samo ne daga ƙasashen Girka, kamar yadda kusan zan ce duk masu saurare sun sani. To amma abun al'ajabi, abun da zai ba mamaki shine su kuma manya-manyan malaman falsafa na Girka, da Socrates da Plato da Aristotle, ba sa goyon bayan demokaradiyya ko na minti ɗaya, duk da yake a ƙasar ya samo asali. A lokacin akwai wasu birane biyu a ƙasar Girka na yanzu, Athens da kuma Sparta. Ba su da yawa sosai, so idan sun tashi yanke shawara taruwa suke a filin kasuwa, market square, sai a yanke shawara. Ta yaya ake yanke shawara? Sai a zauna sai a ce to yanzu muna so za mu yi kaza, ya kuka gani? Wanda suka goyi baya su ɗaga hannu, wanda ba su goyi baya ba kar su ɗaga hannu. To da Socrates ya ga irin yanda in an zo majority sai su zaɓi abin da shi a nashi tunanin ba shi ne daidai ba, sai ya addabe su da rubuce-rubuce da suruce-suruce har suka kashe shi. Sai ɗalibinsa Plato ya ci gaba. To wasu ma suna ganin kamar mafi yawan rubuce-rubucen Plato ma kamar kawai maganganun malaminsa Socrates ne ya ɗauko. Plato yake cewa shi bai yarda da demokradiyya. Me dalilinsa? Ya ce dalilinsa shine ita demokradiyya wato mulki ne wanda yawanci wawayen cikin al'umma su suke yin mulki yadda suka ga dama. Me dalilinsa? Ya ce misali in an je zaɓe market square, masu asalin ilimin da zurfin tunanin su nawa ne? Waɗanda ba su da cikakken sani sai ka gan an zo zaɓe su suka fi yawa suka ɗaga hannu, dole a bi abin da suke so. Saboda haka shi ya ce abin da ya fi a'ala shi ne philosopher king. Waye ne philosopher king? Ya ce philosopher king shi ne mutumin da yake da ilimi da kuma hikima, wato wisdom, da kuma adalci. Kaga wannan ai kusan annabi yake nema shi. Mutumin da yake da cikakken ilimi da hikima da adalci, in ka samu wannan ai shikenan, ai an gama shugabanci. Ya ce to sai an samu wannan, bayan an same shi ma kuma ya ce sai yana da cikakken niyya na yin adalci, to sannan nan ne al'umma za ta zauna lafiya. Ya ce in ba wannan ba, ba zaman lafiya. Shi kuma ɗalibinsa Aristotle shi ma ya ce a'a, Domin shi Plato har yake cewa babu babban punishment, babu babban horo da al'umma za ta yi wa kanta irin ta bari waɗanda ba su cancantan cikinta ba su zamo su suke jagorantanta. Yace wannan shine babban horo da za ka yi wa al'umma. Shine irin horon da watakila al'umma suke wa kansu a wannan zamani. Shi kuma ɗalibinsa Aristotle ya ce a'a, shi dai ya san akwai tsari irin na masarauta, akwai tsari irin na demokradiyya, akwai sauran tsari na mulki, amma shi kam baya son tsarin demokradiyya. Shi ma fa ku duba, duk fa a ƙasarsu abun ya fito asali. Yake cewa amma shi abun da yake so shine aristocracy. Me ma'anar aristocracy? Shine mulki na mutane kalilan a al'umma wanda Allah ya ba su arziki da kuma ilimi. Me dalilinsa shi kuma? Ya ce saboda idan aka samu irin waɗannan, ba za su saci dukiyar al'umma ba, kuma ba za su yi handama ba, saboda in kuɗi ne suna da shi, in ilimi ne suna da shi, in sarauta ne ana haife su a gidan sarauta. Ya ce saboda haka irin waɗannan za su iya yi wa mutane mulkin adalci. To amma su Turawan Yamma da suka zo a lokacin sai suka ce a'a, to ai demokaradiyyar nan ba dole sai mun yi irin na Girka ba, yanzu bari mu yi ta wakilci. Kun ga sun sake komawa tsarin shura na addinin Musulunci. Sun yi kowanne suka yi irin nasu tsari, wasu su yi nasu da 'yan majalisa da prime minister da shugaban ƙasa, wasu kuma su yi shugaban ƙasa kaɗai da 'yan majalisa, wasu su yi mai, kowanne suna yi ne bisa ga al'adarsu da kuma tarihinsu. Kuma idan aka duba, ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa muke ganin cewa har gobe ko a nan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, za mu iya yin shugabanci a bisa tsarin addinin Musulunci shine kowa ba ya yarda ya watsar da al'adarsa. Kun ga Birtaniya misali, su ana ce musu conservative society, mutane ne wanda ba sa son canji da garaje ko kaɗan. Ƙasar Birtaniya, Ingila, kuma su masarauta suke da shi. Kaji an ce Sarki William, a Sarki Henry na kaza, sarauniya waye. Lokacin da demokaradiyya ya zo sai suka abun sai ya zamo musu wani iri.
Za a canja kasa. Za a canja kasa.
To bismillah.
Ai haƙuri, za a canja kasa insha Allah.